ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sassalati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Hamza ibn Ali wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin karatun littafin Kitabu Sawm wal I'tikaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Asim rahimahullahu ta'ala. Wanda wannan shine darasinmu na takwas a karatun wannan littafi. A yau muna daren 2 ga watan Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1446, wanda yake daidai da ɗaya ne ko 1 ga watan uku a lissahin su na miladiya suka ce tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, za mu tashi babi na 36, babu ibahati saumi fi safari, babin da ke nuna halaccin yin azumi a cikin balaguro. Abin da ya samala ya kulle wannan babin da kuma babukan da za su zo a gaba, ya kulla shi ne domin tattauna matsalolin da suka shahi hukuncin yin azumi a cikin balaguro. Saboda Alƙur'ani mai girma ya yi bayani game da wanda Allah ya ba su uzuri na azumi. Daga ciki akwai mai balaguro, daga ciki akwai marar lahiya. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wanda bai da lahiya daga cikin ku ko yana cikin balaguro, to an ba shi damar ya ƙididdiga kwanakin da ya sha ya ramka su bayan azumi. Kina wannan sai nuna cewa wanda yake mai balaguro, ƙur'ani ya halatta mai ajiye azumi. To da aka halatta mai ajiye azumin nan, me ake nuhi da an halatta mishi? Shin ana nuhin dole ne ya buɗe baki in dai yana cikin balaguro, ko kuwa halattawa ce ta an yi mai sassauci? In ya yi riko da wannan sassaucin, Allah ya halatta mai. In bai yi riko da shi ba ya azumi kuma, ba haramun ya aikata ba. To shine malai ce babin da yake nuna ya halatta a cikin balaguro mutum ya azumi. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا عبد الرحيم ابن سليمان عن هشام ابن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها عن حمزة ابن عمرو الأسلمي رضي الله عنه أنه قال. حمزة بن عمرو الأسلمي رضي الله عنه ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, yace: inni rajulun asum, ni mutum ne mai azumi. Kamar yadda ya zo a ɗansu ruwayoyi, inni rajulun kathiru as-sawm, wato kathiru as-sawm, mutum ne wanda yake mai yawaita azumi. Afa asumu fi safar, shin ya halatta in yi azumi a cikin balaguro? Faƙala, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: in shi'ta fasum wa in shi'ta faftir. In ka ga dama ka yi azumin, in ka ga dama ka buɗe baki. Kenan wannan sai nuna cewa ayar da take cewa wanda yake cikin balaguro ya lisa waɗansu kwanaki ya biya, wannan babi ne na mai rukhsa, sassauci ne. Ba ana nufin wajibi ba ne in dai kana cikin balaguro dole sai ka buɗe baki, saboda ayar wanda aka saukar ma ita shi ne Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ya bai wannan sahabi dama na cewa in ya ga dama ya azumi, in ya ga dama ya ajiye azumi. Al-Imam Ibn Abi Asim ya rawaito wannan hadisi daga malamin shi Abubakar.
Abubakar wanda shine Abdullahi ibn Muhammad ibn Abi Shayba yake cewa haddathana Abdurrahim ibn Sulaiman. Taban Abu Shayba mutum ne sananne, ya sha gabata gare mu, amintacce ne. Qala, yace haddathana Abdurrahim ibn Sulaiman, yace Abdurrahim ibn Sulaiman Abu Ali al-Ashal al-Marwazi, wanda thiqa ne, shi ma ya ba su labari. An Hisham ibn Urwa, daga malam Hishamu dan Urwa, ɗaya daga cikin manya-manyan mahardata na hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. An abihi, daga baban shi wanda shine Urwa ibn Zubair, wanda Urwa ibn Zubair yana daga cikin mahardata hadisi, amintattu a addini, amintattu a aƙida, kuma yana ɗaya daga cikin masana fiqh. Kun san Madina suna da wani istilahi a zamanin tabi'ai da suka gabata, ko kuma a zamanin salaf da ya gabata, sukan ce alfuqaha'u sab'a, masana fiqhu guda bakwai na Madina, wanda idan aka zo ana maganar fiqhu, in aka kawo waɗannan, to su ne ƙololuwa a Madina. In mutum ya karanta I'lamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, zaka ga lokacin da yake kasabta malaman fiqhu da aka yi a musulunci, yayi magana kan al-fuqaha sab'a, wanda daga cikin su akwai Urwa, Urwatu ibn Zubair. To wannan shine wanda ɗan shi yake riwaya da gare shi a nan, wanda ɗan shi yana yawaita riwaya da gare shi, abun nan Hisham ibn Urwa an abihi, wanda shi daman Urwa, kamar yadda Zahabi ya ka a tarjamar shi, daga cikin ababen da ya guri a rayuwa, ya ce yana so kamin ya mutu ya zamanto ɗaya daga cikin malaman musulunci wanda ake dogaro ga riwayoyinsu da ɗaukar ilimi daga gare su. Hasili sun zauna ne a harami su uku, da suka zauna a harami da Mus'ab da Urwa da Abdullahi ibn Zubair da Abdullahi Ibn Umar, su huɗu a harami a Makka a kusan ɗakin Ka'aba ana tattaunawa. Shi Mus'ab ya ce abin da yake so ya yi mulki, yana so ya samu mulkin yankin Iraq, Kufa da garin Basra. Sannan kuma ya ambaci wata mata da ake kira Aisha, ɗaya daga cikin 'ya'yan magabata, ya ce yana so ya aure ta, ya ce wannan shine gurin shi, hadafin shi na rayuwa. Shi kuma Abdullahi Ibn Umar ya ce shi babban hadafin shi kawai neman gidan aljanna ne, inda ya samu aljanna to shi kenan, buƙatar shi ta biya. Shi kuma Abdullahi ibn Zubair ya ce ba zai mutu ba, yana so sai ya zama khalifa. Shi kuma Urwa ibn Zubair ya ce ba zai mutu ba, abin da yake guri shine ya zamanto cikin fuqaha'ul muslimina. To dukkan waɗannan wanda suka ga bukatunsu na duniya, dukkan su Allah ya biya. Kamar yadda Abdullahi bin Umar kana kyautata mai zaton shi ma tashi buƙatar ta biya, saboda cikin sahabbai ne, sahabbai kuma wa kullan wa'ada Allahu alhusna, dukkan su Allah ya musu alƙawalin kyaukyawa. Abdullahi bin Zubair ya zamanto amirul mu'minin, har ya mallaki Makka, Alhijaz dai a taƙaice, da sauran yankuna na musulunci. Haka shi ma Mus'ab buƙatar shi ta biya, haka shi ma Urwa, dukkan su kore kai ga manuwar shi. To Urwa yana riwaya an Aisha, daga Aisha, wanda kaga Urwa ɗa ne ga Az-Zubair ibn al-Awwam, wanda shi kuma Az-Zubairu ibn al-Awwam miji ne ga Asma'u bintu Abi Bakr. Kenan yar Aisha Asma'u, Az-Zubair shine mijinta. To shi kuma Urwa ɗa ne ga Az-Zubair ɗin. An fahimta? Ana Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, matar Annabi alaihi salatu wassalam, mafi falala daga cikin matan shi. An Hamza, daga Hamza ibn Amr, ɗaya daga cikin sahabbai shi ma. Qala ce haddathana Abu Musa qala haddathana Muhammad ibn Ja'far ana Abdul Hamid ibn Ja'far an Imran ibn Abi Anas an Abi Salamata ibn Abd الرحمن an Hamza ibn Amr al-Aslami annahu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, cewa shi Hamza ibn Amr al-Aslami ya tambaya Annabi alaihi salatu wassalam an saumi, daga azumi.
Fi safari, a cikin balaguro, ya halatta a yi ko kun bai halatta ba mutum yayi? Faƙala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi: in shi'ta, in ka ga dama, fasum, kai azumi, wa in shi'ta, in ka ga dama, in shi'ta an tasuma fasum, in ka ga damar za ka yi azumi to ka yi, wa in shi'ta an tuftira fa aftir, in ka ga damar buɗe baki kuma ka buɗe baki. Hawar yau dai wannan shi ne hadisin da ya gabata a baya. Abin da yake kumshe da shi, shi dai ne abin da wancan ya kumsa, sai dai nan Ibn Abi Asim ya rawaito shi ta wata hanya ta daban, yace haddathana Abu Musa, wanda shine Muhammad ibn al-Musanna Abu Musa al-Anazi, wanda thiqa ne. Qala, yace haddathana Muhammad ibn Bakr, yace Malam Muhammad ibn Bakr Abu Uthman al-Bursani al-Basri ya ba su labari, wanda thiqatun, amintacce ne. Ana Abdul Hamid, shi kuma yana riwaya daga Abdul Hamid ibn Ja'far al-Ansari, wanda saduq ne. An Imran, yana riwaya daga Imran ibn Abi Anas al-Qurashi al-Amiri al-Madani, wanda thiqa ne. An Abi Salama ibn Abdurrahman, daga Abu Salama dan Abdurrahman dan Auf, daga Abdurrahman ibn Auf, wannan shahararren sahabi daga cikin 'yan kasuwa na sahabba Annabi alaihi salatu wassalam, wanda wannan ɗa ne gare shi. An Hamza ibn Amr al-Aslami, daga Hamzatu dan Amr al-Aslami radiyallahu anhu. Bab sa'imi Ramadana fi safari kal muftiri fil hadari. Wannan wani sabon babin ne, wai babin da yake magana cewa wanda ya azumi cikin balaguro, misalin shi kamar misalin wanda ya buɗe baki ne cikin azumi a cikin gari, wanda bai balaguro. Wato an kamanta yin azumi cikin balaguro da buɗe baki a cikin Ramadana ga wanda bai da uzuri kuma yake zaman gida. Wannan na biyu ɗin, buɗe baki cikin azumi ga mai zaman gida wanda bai da uzuri da rana a cikin Ramadana, me hukuncin shi? Kun yi shiru. Me hukuncin shi? Haramun ne, baya halatta. Yanzu kawai ba gashi mun shigo Ramadana ba, gobe da sai kawai sai a ganka da biredi kana hisga, kuma lahiyar ka kalau, ha, ba wani uzuri, ba CDD, ba sadada, yanzu ba wuce. Kaga wannan bai halatta ba. To shine mala yace to ga wani babin da zai nuna maka cewa to in kuma kai balaguro kai azumi, to hukuncin ka ɗaya da wannan wanda ya irin wannan aikin na cin abinci da rana. A yanzu wani babu muka karanta, ya halatta kai azumi a cikin balaguro ko? To me yasa malam zai kawo waɗannan hadisan? Dan ka san su, akwai su amma ba su inganta ba. Hadisin da ke cewa mutum in yayi azumi a cikin balaguro kamar wanda ya buɗe baki ne cikin azumi da rana, wanda yake zaman gidan da baya da uzuri. Wannan hadisan kamar da zamu karanta, isnadansu ba su inganta ba. Shi yasa malaman hadisi wani lokaci za su ka hadisin, sun san bai inganta ba, amma za su kashi dan ka san shi. An fahimta? Dan kuma tana iya yiwuwa wani ya kawo ma hujja da shi, ka ce eh, na san da shi, akwai shi a littafi kaza, akwai shi a littafi kaza, kuma wane ya rawaito shi, amma kun bai inganta ba. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر الحزامي ويعقوب بن حميد قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن أسامة بن زيد عن الزهري عن أبي سلمة عن أبيه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. An rawaito ga ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: sa'imu Ramadana, wanda yake azumi cikin Ramadana, fi safari, cikin balaguro, misalin shi kal muftiri, kamar dai wanda ya buɗe baki ne da gangan, fil hadari, a cikin zaman gida ba tare da uzuri ba. To nan Ibn Abi Asim ya rawaito wannan hadisi daga Ibrahim ibn al-Munzir al-Hizami, wanda saduq ne, wa Yaqub ibn Humayd, da kuma malam Yaqub ibn Humayd, Yaqub ibn Humayd ibn Kasib ɗin nan da yake cewa wani lokaci Ibn Kasib, zai mai gare mu ko a gaba. Qala, su biyu suka ce haddathana Ubaidullah ibn Musa, suka ce Ubaidullah ibn Musa Abu Muhammad al-Kufi, wanda thiqa ne, ya ba su labari, an Usama ibn Zaid, daga Usamatu dan Zaid.
Ba Usama ibn Zaid wancan sahabi ba, wannan Usama ibn Zaid yana riwaya ne daga Az-Zuhri, sai dai saduqun yahim, mutum ne mai gaskiya amma yakan yi wahami a cikin riwaya. An Zuhri, daga Az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab Az-Zuhri. An Abi Salama, daga Abu Salama dan Abdurrahman dan Auf. An abihi, daga baban shi, wato Abdurrahman ibn Auf kenan. Wanda Abdurrahman ibn Auf daga cikin kissoshin shi mafi shahara akwai hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito da wasu daga cikin malamai cewa lokacin da ya yi hijira, da ya zo garin Madina, baya da komai, amma ƙwararren ɗan kasuwa ne, yana da ilimin juya dala ta zandaloli. Ka san ka zama ƙwararre masani lamari ya yi a ce kana da kuɗin baka da ƙwarewa. An fahimta? Mutum ya zama to ƙwararren ɗan kasuwa wanda ya iya hada-hada da shiga da hita. In ya shiga kasuwa zai zuba ido ya duba ya ga yanzu miye in na so shi zai yi gaugawar shiga kuma za a ci riba mai gwaɗi. Ya ka mutu ka baro mai gadon miliyan 5 amma bai iya sarrafa shi ba. Ƙarshen shi 'yan mata zai raba mashi, wata ta yi mai dariya sai mata waya. Kamar yadda muka taɓa gayi, da yawa mutane na cewa kuɗin gado ba su da albarka ba ne. Galibi wanda ake bar masu illa biyu ne suke fama da su. Illa ta farko, da yawan su ba su iya sarrafa dukiyar ba. Illa ta biyu, mutum bai san ciwon kuɗin dan ba shi ya wahala ya tara su ba. Kun san kuɗin da ka wahala ka tara ba sa zama ɗaya da abin da ya zo ma haka. Yanzu kana zaune kawai sai wani ya cire shi ka 100 ya baka, yadda za ka yi mata kisan gilla, in ka ɗauko albashinka za ka yi kaffa kaffa. To shi da Abdurrahman ibn Auf yana zuwa da Annabi alaihi salatu wassalam ya haɗa shi ƙawance da wani daga cikin 'yan Madina. Kun san asali Annabi alaihi salatu wassalam daga cikin hikimar shi, in muhajiri ya zo sai ya nemi ɗan gari sai ya haɗa, sai ya ce kun za abokan juna. To shi ne wanda ya sauƙi Abdurrahman ibn Auf sai ya ce mishi, to kaga ina da dukiya, zan raba ta biyu, ka ɗauki rabi in ɗauki rabi. Sannan ina da mata, zan hiddo masu, ka dubi wanda ta yi maka sai in sakan maka ka aura. Shine wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ba kai da shiga goma ba ka iya raba tar dan uwanka ba, a'a, shi matan ma ya ga dama ya bar mai ɗaya, sannan kuma dukiya a kasa gida biyu. Amma Abdurrahman ibn Auf shi kun baya da zalama, yace da gidanka da matanka da dukiyarka, yace duk ka riƙe, ni abu guda nake so ku nuna min kasuwa. Kaga zo aka nuna mai kasuwa, ya fara business din mai, kamin ka ce me ya zama mai kuɗin Madina. To wannan Abu Salama yana daga cikin 'ya'yan shi wanda dukiyar mahaifin shi bata hana shi tsaya yayi karatu bai zamanto daga cikin malamai na ainihin musulunci. قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا أبو هلال قال حدثنا عبد الله بن سوادة عن أنس بن مالك رجل من بني عبد الله بن كعب أنه قال. An rawaito daga Anas ibn Malik, wanda wani mutum ne daga cikin 'ya'yan Abdullahi ɗan Ka'ab, da haka ake ce mai Anas ibn Malik al-Ka'bi. Ko tarjama shi kake nema haka zaka rubuta, Anas ibn Malik al-Ka'bi al-Qushairi. Ba wancan Anas ibn Malik sahabin nan da ya shahara ba, ba shi ba ne wannan. Kawai dace ne aka samu tsakanin suna da sunan mahaifi. Annahu qala, yake cewa in talaqtu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace ya huce ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, huwa ya'kulu, yana cin abinci shi Annabi kenan alaihi salatu wassalam. Fa qala li, sai yace mai ijlis, yace ka zauna, fa asib min ta'amina, ka ci daga abincin nan namu. Qala, yace qultu ya rasulullah, nace ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, inni sa'imun, yace ni azumi nake. Qala, yace ijlis ukhbirka, ka zauna zan baka labari, an salati was sawm, game da hukuncin azumi da hukuncin sallah. Yace inna Allah azza wa jalla, lalle Allah madaukakin sarki, wada'a shatr as-salati, ya kada wa mutane rabin sallah, was-sawmi, da azumi, anil musafir, akan mai balagu. An fahimta? Shi wannan kam abu ne wanda yake tabbatacce a shari'a cewa mai balaguro an sauke mai yin azumi a lokacin.
Daga baya zai ramka, ba wajibi bane yayi. Sannan shigo mai sallah, masu rako'in nan huɗu huɗu za su dawo biyu biyu. Kun sa a musulunci salloli biyar ne akwai na farilla wanda ake a cikin dare da yini. To waɗannan sallolin in aka zo cikin balaguro, ukun su ana musu kasaru, biyu kuma za a bar su yadda suke. Asuba ba a kasaru, haka ake barinta. Azhar sai ai kasaru, raka'a biyu na farko zaka ɗauka. In ka zo la'asar za ka yi kasaru, biyu na farko za ka ɗauka. Magariba ba ta canzawa. Isha'i kuma za ka ɗauki biyu na farko. To wannan haka ya zo a ainihin shari'a. Nan malam yana rawaito wannan hadisi daga Hudba ibn Khalid, wanda shine Abu Khalid, Hudbatu ibn Khalid, wanda thiqa ne. Suna yi mai laƙabi da Haddab, akan ce Haddabu. Qala, ce haddathana Abu Hilal, yace Abu Hilal wanda shine Muhammad ibn Sulaim Ar-Rasibi Al-Basri ya ba su labari, wanda saduqun fihi ne, mutum ne wanda yake mai gaskiya amma game da har da shi yana da rauni. Qala, yace haddathana Abdullah ibn Sawada, yace Abdullah dan Sawada Al-Qushairi wanda fika ne ya ba shi labari, an Anas, daga Anas ibn Malik Al-Ka'bi Al-Qushairi radiyallahu anhu. Bab laysa min al-birri as-siyamu fi safar. Babin da yake nuna cewa baya daga cikin ayyukan da'a da biyayya da alheri yin azumi a cikin balaguro. Kaga shi ma wannan babin, hadisan da malam zai ka a ciki hadisai ne wanda suke ingantattu, sai dai ba sa cin karo da hadisin Hamzatu ibn Amr da ya gabata. Hadisin Hamza ibn Amr abin da yake nuna shi ne ya halatta kai azumi a cikin balaguro, ya halatta ka aji. Amma waɗannan hadisai da malam zai kawowa, in ka koma a Bukhari da Muslim da sauran littafan sunna, zaka ga sabab ɗin da yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya gaye su, shi zai bayyana maka cewa hukuncin waɗannan hadisan da ma'anarsu ya sha bamban da hadisin Hamza ibn Amr al-Aslami. Tunda waɗannan hadisai da za mu karanta, asali yadda suke shine Annabi alaihi salatu wassalam yana cikin balaguro ne, kawai sai ga an yi taro, an yi dabubu, an yi cincirindo. Sai ake cewa mi ya faru? Sai aka ce wani mai azumi ne, azumin ya galabaitar da shi har ya hwaɗi ya suma, kuma yana cikin balaguro. Sai ya ce to laisa minal birri as-siyamu fi safar, baya daga cikin aikin alheri kai azumi cikin balaguro. Ma'ana in ka shiga irin wannan halin ba alheri ba ne kai azumi. Kenan wanda duk ya san in yayi balaguro zai galabaita azumi, zai wahala, ƙarshen ta ya rinka suma, ko ƙarshen ta ma wani lokaci sai an tsaya jiran shi ko sai an tsaya watsa mai ruwa, to ba alheri ba ne gare shi shi yayi azumi. Amma wanda yake irin halin Hamzatu bin Amr al-Aslami, wanda yana iya azumi cikin balaguro, yana iya ajewa, to ba lahi ba ne akan shi. Shi yasa waɗansu hadisan da suke a Bukhari da Muslim za ga cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya saba yana balaguro, cikin sahabbai akwai masu azumi, waɗansu ba su da azumi. Masu azumi ba su aibata masu yin wanda ba su yi ba, wanda ba su aibata waɗanda ke yi ba, saboda dukkan su shari'a ta ba su dama. To shi da abinda hadisan nan suke nuhi wanda za mu karanta. قال حدثنا محمد بن مصفى وأبو خلي قال حدثنا محمد بن حرب عن عبيد الله ابن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yake cewa ليس من البر الصيام في السفر. Baya daga cikin ayyukan alkhairi mutum ya azumi a cikin balaguro in ya zamanto azumin yana wahalar da shi, yana galabaitar da shi. Kamar yadda kuka san akwai ayoyi a Ƙur'ani wanda in baka san dalilin saukar su baka fahimtar ma'anar su. To haka a cikin hadisai akwai hadisin da in baka san me ya faru har aka gaye shi ba, ma'anar shi ba za ta bayyana gare ka ba. Yanzu kamar wannan, kawai da an ce laysa minal birri as-siyamu fi safar, to me ya faru har Annabi ya gai wannan? Sai ka tattaro sauran ruwayoyin da aka rawaito daga Annabi alaihi salatu wassalam, sannan ma'anar za ta ƙara bayyana a gare ka. To nan mala ya rawaito wannan hadisi daga Muhammad ibn Musaffa Abu Abdullahi kenan, saduq lahu awham, wa Abu Khaliy, da kuma Abu Khaliy wanda saduq ne.
In kuka duba a ƙasa, mala ya ce huwa Khalid ibn Khali al-Kula'i al-Himsi. Ya ba da marji'i, ya ce ka koma ma al-Mu'lim na Ibn Khalfun. Daga cikin abubuwan da nake tambayar kaina game da wanda ya aiki kan wannan littafi, me yasa hatta ruwat ɗin da sanannu ne, in zai baka marji'i kan tarihinsu yakan je nesa ya ƙyale sanannu? Yanzu misali, wannan mutuma mutum ne wanda zaka isko akwai tarjama gare shi a cikin Siyar misali na Az-Zahabi, zaka isko tarjama gare shi a cikin Tahzibul Kamal, ma sai ga yana nisa, yana nisa. Da yake kun san nan ƙasar Morocco ne, galibin ƙasar Morocco wani lokaci zaka isko ba Ahlus sunna ba ne, shi yasa suke gudun wani lokaci littafan malaman sunna. To kuma inda matsalar take, su malaman sunnan dole ka dama da su, sun riga sun yi aikin da akwai ilmummukan da baka isa ba ka tattauna su banda malaman sunna. Da haka kawai illa an tughmidu fihi, sai da ku rinka kawar da kai haka nan ku karɓa, tunda kun ga ko a tarjamar da ya tun a muqaddima, lokacin da ya zo yake magana kan cewa shi Ibn Abi Asim waɗansu sun ce yana kan mazhaba ce ta 'yan zahiriya, kuma ya nuna cewa shi bai gamsu da haka ba. Tun cewa yana kan mazhaba ta zahiriya ba dalilin da ya kawo kan wannan. Sannan kuma inkarin da ya yi hawar yau bai ambaci wani abin da ya kamata a ce ya gamsar ba. Alhali da zaka koma masiyar ta Az-Zahabi, za ga a cikin tarjamar shi Ibn Abi Asim ya ga cewa Al-Hafiz Abu Nu'aym shine ya ce faqihi ne akan mazhaba ta zahiriya, sannan kuma Zahabi yayi raddin maganar. Amma duk waɗannan ma'lumat din ya ƙyale sai zo girka na kanshi. Allahul musta'an. Almuhim, wannan Abu Khalid mutum ne wanda yake Al-Hafiz Ibn Hajar yana cewa saduqa ne. Qala, da shi Muhammad ibn Musaffa da Abu Khali, qala, su biyu suka ce haddathana Muhammad ibn Harb, Muhammad ibn Harb al-Khawlani al-Himsi, wanda thiqa ne. An Ubaidillah Ibn Umar, daga Ubaidillah Ibn Umar al-Umari, wanda thiqa ne. An Nafi', daga Nafi'u, ha Nafi' maula Ibn Umar kenan, Abu Abdullah, wanda thiqa ne. An Ibn Umar, daga Abdullah Ibn Umar, sahabi Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا سفيان عن الزهري عن صفوان ابن عبد الله عن أم الدرداء عن كعب ابن عاصم رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa ليس من البر، baya daga cikin ayyukan alkhairi da da'a, as-siyamu fi safar, yin azumi a cikin balaguro ga mutumin da azumin yake gajiyar da shi, ya wahalar da shi. Nan Ibn Abi Asim ya rawaito hadisin daga Abubakar Ibn Abi Shayba, wanda hafizun thiqa. Qala, ya ce haddathana Sufyan, ya ce malam Sufyan ibn Uyayna, Abu Muhammad al-Hilali al-Kufi thumma al-Makki, wanda thiqatun hujjatun faqihun, mutum ne amintacce, hujja a hadisi, faqihi kuma a cikin fiqhu. An az-Zuhri, daga al-Imam az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, wanda imamun muttafaqun ala jalalatihi, malamai duk sun yi ittifaki kan nagartar shi da hardar shi da amincin shi. An Sufyan ibn Abdullah, daga Sufyan ibn Abdullah al-Qurashi al-Makki, wanda thiqa ne. An Ummi Darda'i, daga Ummu Darda as-Sughra, wanda ake ce ma Hujaima ko Juhaima. Ha, Ummu Darda guda biyu ne, akwai Ummu Darda, akwai al-Kubra, akwai as-Sughra. Ita wannan as-Sughra thiqa ce kuma faqihiya, amintacciya a hadisi, ana karɓar riwayoyinta sosai, sannan kuma tana da ilimi sosai game da fiqh. An Ka'ab ibn Asim, daga Ka'ab dan Asim radiyallahu anhu. Bab ibtida, ko kuma bai sa babi ba, lamba ta 39, ibtida'u safar fi shahri Ramadan.
Me hukuncin kwara balaguro, wato kirkiro balaguro a cikin watan Ramadana? Shin ya halatta a cikin Ramadana, a cikin Ramadana ka kirkiro balaguro ko bai halatta ba? Wato balaguro ya kama kana so kai balaguro. An fahimta? Ba irin fatawar yan Shi'a da za su cewa wai in baka son kai azumi, kawai yanzu misali rana na hitowa sai ka hau moto, sai ka buga misali kilo 15, sai ka buɗe baki, sai ka dawo, sai ga azumi ka ga sanyi, sai ka ramka azuminka. Haka za ka samu wannan fatawar hatta malamai na yanzu in muke magana, wanda a bidiyon su ma ko a YouTube ka shiga za ka samu irin waɗannan fatawoyi. Wai fatawa ce litakhallus min siyami Ramadan, dan ka samu damar saɗaɗewa ka hita daga azumi, kamar irin ana zahin nan. To kaga mu kenan da kenan haka su gaishe mu ai. Kenan sai mutum ya ce to shi kenan, tunda zahi yayi yawa, sai ya buga moto ko ya buga mota ya dan yi balaguro kiluluwa ya ta gari, to kuma sai ya dawo. Tunda an ce faman kana minkum maridan, wanda yake cikin rishin lahiya ko kuma yana cikin balaguro, sai su ce to yayi balagura. To kaga shari'a musulunci bata yadda da alhiyalu ba. Yan dubaru na a gudu a hita ƙarƙashin aya da hadisi ko ƙarƙashin shari'a, wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa. Wannan kuka karanta a tarihi za ku ga ababe da yawa Yahudawa haka suke. Da Allah ya haramta musu cin kitse saboda yi musu uquba, sai mutum ya samu kitse sai ya narke, sai ya ce yanzu mai ne ba kitse ba. Kitse in yana daskare ne, in ya narke kuma ya zan me? Ya zan mai. Da haka sai su je su sai da abunsu. Da haka hana su kamun kihi ranar Asabar, ranar Juma'a sai su zo su tare hanyoyin da kihin zai huce. Asabar sai su tsallake, ranar Lahadi sai su zo su kwashe, sai su ce dama Asabar aka ce kar a yi, su kun ba su yi Asabar ba. To da haka yana daga cikin abubuwan da suke haramun yin 'yan dubaru don ka samu ka tsira daga ainihin shari'a. Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙi. Kun san in mutum yana da irin wannan tunanin, duk abin da ya samu kanshi a ciki to sai ya ƙirƙiro ma kanshi wata fatawa wadda za ta halatta mai. Masu almara suke cewa wai wani yadda kuɗi ya ce Allah sa kar malami ya tsince su. Ya ce don in malami ne ya tsince su, duk tawilin da zai yi na su halatta ya canye su, to sai ya yi tawilin. Kun san wani lokaci malamai in baka dace da na gaske ba, to kawai ba wanda ya kai su duniyanci. Dan shi yana sane, ya san ta inda ake shiga a haramta, ya san kuma tawilin da zai yi. Shi yasa wani ya ce misalin malamai kamar misalin birrai ne, in ka buga wani abu suka zabura, ko ne bai rasa reshen da zai riƙe. Biri da ya zabura ya yi sama, bai rasa reshen da zai riƙe. Ya ce to haka misalin da yawa daga cikin malamai suke. To da haka dai a shari'a bai halatta kai hila ba, amma dai kana cikin Ramadana ya halatta in balaguro ya kama ka kai balaguro. قال حدثنا أبو بكر والشافعي قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عبيد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال، عبد الله بن عباس yake cewa صام رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yayi azumi حتى بلغ الكديد، har sai da ya zo gurin da ake kira Kadid, ثم أفطر. Afwan, عام الفتح, a shekarar da aka buɗe Makka. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauki azumi a shekarar da aka buɗe Makka, ya yi balaguro sai da ya zo Alkadid, ثم أفطر, sai ya buɗe baki. Wa inna ma yu'khadhu bil akhiri min fi'li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Abbas ya ce abin da a tabbatacce shine ana aiki ne da na ƙarshe daga cikin ayyuka Annabi alaihi salatu wassalam. Kenan in an kaddara ma cewa da farko ya hana azumi ne gaba ɗai a cikin watan Ramadana, ya hana azumi ne gaba ɗaya cikin balaguro, kamar ka ɗauki cewa laisa minal birri as-siyamu fi safar, wannan yana nuhin ya hana azumi ne gaba ɗai a cikin balaguro. To kaga shekarar da aka buɗe Makka a cikin balaguron yayi azumi. An fahimta? Sai dai da aka zo Kadid ya buɗe baki. To kaga wannan ya nuna cewa me ƙarshen lamarin shi da yake a kai shi ne ake aiki da shi. Wannan in ya zamanto dokoki biyu sun tabbatar ga Annabi alaihi salatu wassalam wanda ba iya haɗa ma'anarsu, to sai a ce ta ƙarshe ta shahe ta farko. In kuma ana iya haɗa ma'anarsu, to.
To shikenan, ba zancen ma a yi zancen nasku wanda shi ne shahiwa. طيب، قال يتي حدثنا أبو بكر، أبو بكر ابن أبي شيبة قال يتي والشافعي، haka kuma الشافعي ya ba su labari, shine Ibrahim ibn Muhammad الشافعي, wanda muka ce Ibnu ammi Shafi'i ne, dan uwa ne ga kuzan din Shafi'i ne a taƙaice. Abu Ishaq, wanda saduq ne. Qala, su biyu suka ce haddathana Sufyan, suka ce Sufyan ibn Uyayna Abu Muhammad al-Hilali al-Makki ya ba su labari, an Zuhri, daga Zuhri wanda shine Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, an Ubaidillah, daga Ubaidillah, Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, wanda thika ne, yana cikin rijalus sitta, an ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. قال حدثنا المسيب ابن واضح قال حدثنا أبو إسحاق الفزاري عن محمد ابن أبي حفصة عن الزهري عن عبيد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال يتي صام رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا أزمي عام الفتح، a shekarar buɗe garin Makka, hatta balagal kadida, har sai da ya kai al-Kadid. Kamar yadda ya zo a waɗansu ruwayoyin, asuli bayan la'asar ne ma aka zo aka ce mishi mutane sun wahala, kuma kai ne suke koyi da kai, alaihi salatu wassalam. To saboda tausayin mutanen sai ya ce a kamai ruwa, alaihi salatu wassalam. Aka kawo ruwa, sai da ya daga ƙwariyar mutane su gani sai ya sha, kuma bayan la'asar, saboda mai tausaya ma sahabbai radiyallahu anhu. Hatta balaga al-kadid thumma aftara, sannan ya buɗe baki, wa aftara ashabuhu, sahabbai suka buɗe baki. Wa kana al-fathu fi 13, yana ciki fathu din ya kasance a shekara ta 13. Fi 13 za mu ce ko fi 13? Ha, aiwa, mabni ala fath al-juz'ain. Khalat min ramadana, a cikin kwana na 13 wanda sun shuɗe daga Ramadan. Ha, a cikin 13 da suka shuɗe na Ramadana. To kaga wannan babin da Ibn Abi Asim ya kafa, ibtida'u safar fi Ramadan, ya nuna cewa in kana da buƙatar balaguro a Ramadan ya halatta, tunda Annabi alaihi salatu wasalam da ya buƙaci ya je fathu Makka ya yi balaguro, kuma kana iya ka aje azumi a cikin wannan halin. Qala haddathana al-Musayyib ibn Wadih, ya ce al-Musayyib ibn Wadih ya basu labari, Abu Muhammad as-Sulami, wanda al-Imam ad-Daraqutni ya ce da'ifi ne. Qala ya ce haddathana Abu Ishaq al-Fazari, Ibrahim ibn Muhammad kenan, al-Fazari, thiqatun hafiz. Wato wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan gimshiƙai, jigajigan harda da sunna kenan. Su ne ake buga misali da su gurin harda. Kuma shi ma yana da irin ka'idan nan ta Za'ida ibn Qudama, bai bai waɗan biɗa hadisi. In ya zo, mutane suka zo karɓar hadisi suka taru, yakan ce ku je ku gaya musu, wanda duk ya san shi kadari ne, ɗan kadariya ne, ko yana kan bid'ar wane da wane, ya bar gurin nan kamin in zo, don ba zai karɓi hadisi garan ba. Kuma yana daga cikin alheran shi, malami ne wanda hatta bisa kan iyakoki na musulunci yake zuwa ya isko sojawa a yi jihadi tare da shi, kuma lokacin da akwai aminci zai zauna ya ba su karatu. Da haka da jihadi da karantarwa, har soja yake zuwa na isko su can bakin frontier, iyakoki na bododi na ƙasa na musulunci ne yake zuwa ya girka karatu, ya ta wayar musu da kai. Kuma ya ka zo za a fara jihadi, in ya san da ɗan bid'a sai ya ce ku kore shi, shi matsiyacin yana cikin mu, ba za mu samu nasara, ba za a samu nasara. To ya Allah zai taimaka muku kun yi bara'a da Annabi alaihi salatu wassalam? Dan bid'a da sunnar Annabi yake faɗa alaihi salatu wassalam. Wanda kaga wannan ya nuna maka cewa abinda kake samu a gurin masu kiran, waɗansu da ke kiran kansu Ahlus sunna, wanda suke maja da yan bid'a, ba su san manhajin salaf ba. Eh, wannan ba manhaji ba ne na salaf. Kaga dai a jihadi ana buƙatar dan bid'a ko? Saboda ya shigo da shi kamar jama'a ta ƙaru. To su ba yawan suke so ba, Sun san da cewa daga cikin sabubban da ke sa Allah ya ba da nasara akwai nagartar imani da aƙida. Sheikhul Islam, kamar yadda yake cikin littafin Al-Istighatha wanda aka yi sani da Ar-Raddu alal Bakri, lokacin da Tatar suka zo za su yaƙi Tatar, waɗansu miyagun mutane ne, sun yi Boko Haram bala'i, sun gallaza ma musulmai, sun cutar da al'ummar musulmai, aka zo ana yaƙar su. Sheikhul Islam sai yake cewa mutane, dalilin da yasa kuka ƙi cin nasara, alaƙar ku da Allah ne ba ta da kyau. Tunda an zo ana yaƙi, Tatar suna yaƙar musulmai, wanda ke kiran kanshi musulmi ya daga makami yana ya shehu, ya shehu, mushrik shi ma zunzurutun mushriki ne. Da haka Shekul Islam abin da ya fara yi, sai da ya fara tattaro mutane, ya gyara musu aƙida, ya karantar da su tauhidi. Kaza da ake yi shirka ne, a bari, Allah ba zai taimaka mana in muna shirka ba. Kaza da ake yi tauhidi ne, shi ya kamata a yi. Sai da ya gyara aƙidar mutane, sannan ya haɗa su sahu ɗaya, aka samu aka yaƙi Tatar, kuma Allah ya ba da nasara. Kamar yadda Allah ya ce wa ma kuntu muttakhidhal mudillina abuda. Al-Allama Ibn Uthaymeen yake cewa wannan ayar na nuna cewa mabarnaci kada ka neme shi ya zamanto abokin taimakonka. Ƴan kwararan da gare ku nagartattu da ke kan sunna, ku dage da su, ku yaɗa sunna. Amma yau za a zo mutum ka aje sunna, ka bar ahlus sunna, kana tattaro tarkacen yan bid'a wanda waɗansu sun kai matakin mushrikai. Mutumin da zai iya buɗe baki ya ce yana da salatin da in ka karanta shi so ɗaya daidai yake da karanta ƙur'ani so 6,000, wannan mushrikin ni za ka yi da shi? Wannan musulunta ne kamata yi a yi mai wa'azi ya dawo ya shiga musulunci. Amma irin wannan ne za ka ga wurin su masu kiran kansu ahlus sunna, saboda lalacewa sai ga sun haɗa kai da su har a rinka wa'azi tare mimbari ɗaya, kuma ba zai muku kara ba in ya zo ya gama nashi wa'azin, tunda ku kun yi kun ida, an ba shi an ce zo ya ta'aliki, in ya ida kuma sai ya karanta muku Salatul Fati ɗin, sai ya karanta shi dan ya nuna muku duk da ana tare shi yana kan aƙidar shi. Su kuma sai ga sun ja baki sun yi wub, saboda mai ba a son haɗin kan ya rushe. An fahimta? Kwanan baya na ji wani malami yake ba da labari wanda misali ne kyaukyawa yasa zan kawo shi. Malam Sa'idu Mai Kwano yake cewa a majalisar su ta malamai a Zamfara, to majalisa ka sai ita gwamnati ba ita kowa nata ne, da ahlus sunna da ɗan ɗariƙa. To sai aka ce to in aka zo ita majalisar abin da take so ba gwamnati shawara, da haka rikicin aƙida da ke tsakanin mutane da saɓani, in an zo nan kowa ya ajiye saɓanin, a yi abin da aka yi ittifaki, a ba gwamnati shawara, a samu cin nasara a tahiyar gwamnati. Aka ce to ba laifi. Shi ne wani da ya zo sai da ya zo ƙarshe sai ya karanta Salatul Fati. Kaga ya bayyana da aƙida shi kenan ko? Shi kuma wani malami sai ya tashi mai raddi. Sai wance ya ce ko mantuwa ne, ya ce ko miye ne, ya ce shi ma mantuwa ya shi yasa ya mai da ya sha'afa ne yasa ya yi, ya ce to shi ma sha'afa ya yi mai raddi. Haka ahlus sunna ya kamata ya zama. Mutum duk inda aka dasa bid'a, inda kana nan ka rusa ta, ya ce wannan ba sunna ba ce, ga abin da as sunna. To mai gubar bid'a ma ya tallata, balle kai da kake da sunna. Shi bai ji kunyar yaɗa bid'ar ba, sai kai mai sunna ka ji kunya. Bai kamata ga ahlus sunna ba ko kaɗan. An Muhammad ibn Abi Hafsa, daga Muhammad ibn Abi Hafsa Abu Salamata al-Basri, wanda saduqun ne yukhti. An Zuhri, daga Zuhri Muhammad ibn Muslim. An Ubaidillah, daga Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud. An Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas. Thawabu man sama fi safar wa sama yawman fi sabilillah. Ibn Abi Asim kenan. Babin da zai nuna ladar wanda ma ya azumi cikin balaguro. Kaga in baka fahimci manhajin shi ba sai ka ɗauka cewa kamar maganganu suna ga warware juna. Yace ladar da ke cikin yin azumi a cikin balaguro, wa man sama yawman fi sabilillah, da kuma ladar mutumin da ya azumi fi sabilillah. To me fi sabilillah? Kalmar fi sabilillah a istilahi na nassoshi za ga tana iya ɗaukar ma'anoni guda biyu. Tana iya ɗaukar jihadi a fi sabilillahi, wato a je a yaƙi a yaɗa addinin Allah saboda Allah, Kuma ya ɗaukar fi sabilillah bi ma'ana al-ikhlas, ya zama to ibadar da ka yi ta dan Allah ne. To za mu zo mu ji hadisan da malam zai ka akai. قال يتي حدثنا أيوب بن محمد قال حدثنا عبد الله بن سليم عن عبيد الله بن عمرو وزيد بن أبي أنيسة عن جنادة ابن أبي خالد عن أبي شيبة أنه قال قلت لعمرو ابن عبسة. أبو شيبة yake cewa na ce ma'amru ɗan Abasa, man sam, afwan, hadithna hadithan, ya ce ka gaya muna wani hadisi laysa fihi wahmun wala nisyan, wanda baka da wahami a cikin shi ko kuma mantuwa. Ina so ka gaya mana hadisin da kai da kanka kana da tabbas din ba kai mantuwa ba, hankalinka bai gushe da gare ba. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man sama yawman fi sabilillah, wanda ya azumci wani yini a cikin hanyar Allah, ba'ada Allahu, Allah zai nisantar da, ba'adahu Allahu minan nari, Allah zai nisantar da shi daga wuta 70 kharifan, kaka 70, wato shekara 70. Wanda wannan hadisi din hadisi ne sahihi, malamai da yawa sun rawaito shi. Amma abin da malamai suke tattaunawa da ya ce man sama yawman fi sabilillah, wanda ya azumi na wani yini fi sabilillahi, shin ana nuhin wanda ya je jihadi, a cikin jihadin kuma ya ɗauki azumi, ko kuwa ana nuhin ko da zaman gida kake kai azumi amma dan Allah ake nuhi, to za a nisantar da kai daga shiga wuta nisan shekara 70? Za ga da yawa cikin malaman sunna in suka rawaito wannan hadisi a kitabul jihadi suke kai shi, don su nuna cewa wanda ya haɗa jihadi da yin azumi, to Allah zai nisantar da shi daga wutar jahannama nisan shekara 70. Shi yasa shi karan kanshi Ibn Abi Asim yana da littafi mai suna Kitabul Jihad, ya saka wannan hadisi din a ciki. To sai dai kar ku manta, a babin jihadi idan ya zamanto wanda zai yi jihadin azumi zai galabaitar da shi ya kasa iya tsayuwa da haƙƙin jihadin, to anan ba a shar'anta mai ya azumi. An fahimta? Amma in ya zamanto yana iya haɗa azumi da jihadi, to ba ko shakku wannan hadisin ya shaye shi. Amma shi wanda yake zaman gida, wanda ya yi ikhlasan lillahi, saboda Allah, ba cikin jihadi ba, to shi ne ake tattauna cewa zai shiga cikin hadisin ko ba zai shiga ba, saboda lura da cewa kalmar fi sabilillahi tana ɗaukar ma'anar ikhlasi, kalmar fi sabilillahi tana ɗaukar ma'anar jihadi. Amma shi Ibn Abi Asim, zahirin abin da aikin shi yake nunawa a nan yana nuna cewa cikin jihadi ne, saboda ya fara cewa mai thawabu man sama fi safari wa man sama yawman fi sabilillahi. Sannan kuma wannan hadisi din ya kashi a cikin Kitabul Jihad wanda ke gare shi. قال حدثنا أيوب بن محمد wanda shine Abu Muhammad Ar-Raqi, wanda thiqa ne. قال حدثنا عبيد عبد الله بن سليم أبو عبد الرحمن الرقي, shima wannan maqbul ne. An Ubaidullah ibn Amr, daga Ubaidullah ibn Amr Abu Wahab Al-Kufi, wanda thiqatun rubbama wahim. An Amr an Zaid ibn Abi Unaisa, daga Zaid dan Abu Unaisa, wanda shine Abu Usama Al-Jazari, thiqatun lahu afrad. Sai Junada ibn Abi Khalid, wanda Junadatu ibn Abi Khalid shine Junada ibn Salm, shi Salmu ɗin da ake ce ma Abu Khalid, wanda kufiyun, mutumin Kufa ne, saduqun lahu aghlaq. Sai an Abi Shayba qala, ya ce qultu li Amr ibn Abasa. Amr ibn Abasa sahabi ne, Abu Shayba kuma ɗaya ne daga cikin tabi'ai wanda amintacce ne. Qala, ya ce haddathana Abu Bakr qala haddathana Khalid ibn Makhlad wa قال يتي وحدثنا ابن كاسب عن ابن أبي فديك جميعا عن هشام بن سعد عن عثمان بن حيان عن أم الدرداء عن أبي الدرداء أنه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce mun kasance tare da Annabi alaihi salatu wassalam fi ba'd asfarihi, a cikin wani balaguro daga cikin balaguron da yayi, ya'ani fi Ramadana, yana nufin cikin Ramadana. Wa ma fil qaumi sa'imun, a duk taron mutane ba wani mai azumi a cikinsu, ya ce illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Sa'iman, sai dai Annabi alaihi salatu wassalam shine mai azumi a cikin su. Kaga wannan ya nuna cewa ya halatta kenan mutum yayi azumin, matuƙar dai ba zai wahalar da shi ba. قال حدثنا أبو بكر، أبو بكر شيني ابن أبي شيبة، قال حدثنا خالد ابن مخلد أبو حيثم كينان، خالد ابن مخلد أبو حيثم. قال يتي وحدثنا ابن كاسب، يتي ابن كاسب يا باسو لاباري شيني يعقوب ابن حميد دنا، عن ابن أبي فديك، دقى ابن أبي فديك wanda shine Abu Ismail Muhammad ibn Ismail, wanda saduq ne. Dukkan sun rawaito an Hisham ibn Sa'ad, daga Abu Abbad al-Madani Hisham ibn Sa'ad, wanda saduq lahu awham, an Uthman ibn Hayyan, daga Uthman dan Hayyan Abu al-Mighra ad-Dimashqi al-Murri, wanda maqbul ne, an Ummi Darda'i, daga Ummu Darda as-Sughra, wadda thiqa ce, an Abi Darda, daga Abu Darda sahabi Annabi alaihi salatu wassalam. Babul badawiyyi yantaqilu min mawdi'in ila mawdi'in fi Ramadan. Babin da yake magana kan mutumin da yake ƙauye wanda bai zama wuri guda, yakan tashi daga nan ya koma can, daga nan ya koma can. To meye hukuncin yin azumi shi? قال يتي حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إبراهيم بن أعين عن عبد الصمد ابن حبيب اليحمدي عن أبيه عن أبي سلمة، لا، عن أبيه عن سلمة ابن المحبق أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، aka ce Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man kanat lahu hamulatu, wanda duk yake da abun hawa, ya awi ila shiba'in warayyin, wanda yakan tattaru zuwa ga abun da zai ci ya ƙoshi, wariyin, kuma yana zai tattaru ya samu ruwa ko abun sha wanda zai ishe shi, to fal ya sum Ramadana, ya azumci watan Ramadana, haithu adrakahu, a duk inda wannan hadisi din, a duk inda balaguran Ramadan din ya isko shi. Wannan hadisi da'ifi ne, an fahimta? Amma yanda suke zaune a daji, kaga hukuncin su hukuncin kowa ne. In sun tashi daga inda suke suka koma wani wuri ya zamanto balaguro ne, to suna da yancin ajiye azumi. Amma in ƙaura ce wadda ba ta balaguro ba, to ba uzuri ba ne na su ajiye azumi. قال حدثنا هشام بن عمار أبو الوليد الدمشقي وند صدوق مقرئ، قال حدثنا إبراهيم ابن أعين الشيباني العجلي البصري وند ضعيفي، عن عبد الصمد ابن حبيب، دقى عبد الصمد دان حبيب الأزدي، wanda wannan al-Imam Ahmad ya raunana shi. Ibn Ma'in ya ce la ba'sa bihi. An abihi, daga baban shi wanda shine Habib ibn Abdullah, wanda majhul ne, ba san shi ba. An Salama, daga Salamatu ibn al-Muhabbaq radiyallahu anhu. Babu nahi anil wisali fi Ramadan, babin da yake nuna an hana mutum ya tazarcen azumi. Tazarce a azumi shine wisal. Me ma'anar wisali? Misali, ka ɗauki azumi, lokacin buɗe baki ya zo ka ki ajewa, ka zarce da shi. To Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani game da wannan, sai dai hanin ba na haramci ba. An fahimta? Hani ne na karhanci, cewa makaruhi ne. Mi zai nuna cewa makaruhi ne? Babin da za mu karantawa na gaba, hadisan da ke ciki ke nuna cewa makaruhi. قال حدثنا محمد ابن مصفى قال حدثنا محمد ابن مصفى قال حدثنا محمد ابن حرب عن الزبيدي عن الزهري عن سعيد وأبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال. النبي عليه الصلاة والسلام يا يهدي جمدا تزرشن أزمي. Wannan hadisi asalin shi na cikin Sahihu Muslim, kamar yadda malam mai tahqiqi ya kawo ana. قال حدثنا محمد ابن مصفى أبو عبد الله الحمصي صدوق له أوهام. قال حدثنا محمد ابن حرب الخولاني وند ثقاني عن الزبيدي، دقا الزبيدي وند شيني محمد ابن الوليد أبو الهذيل الحمصي القاضي ثقة ثبت، wanda yana daga cikin masu ƙwari daga riwaya daga Az-Zuhri, sai dai bambancin shi da sauran ɗaliban Zuhri, shi gaugawar rasuwa yayi. An Zuhri, daga Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Az-Zuhri, an Sa'id, daga Sa'id ibn al-Musayyab, surukin Abu Hurairah kenan, wanda Sa'id ibn al-Musayyab akan yi shi na mai da cewa sayyidu tabi'ina, shugaban tabi'ai.
Wa Abi Salama, da kuma Abu Salama ibn Abdurrahman, wanda shi ma tabi'i ne, ɗani ga Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Auf kai. Ana Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. Babu rukhsati fihi, babin da ke nuna an yi sassauci game da tazarci a azumi. Shi Ibn Abi Asim yadda ya fahimci hadisan, a fahimtar shi yana ganin kamar wisali an yi hani ne a kan shi daga farko, daga baya aka yi rangwame. Wanda hakikanin al'amari ba wai an yi hani ne aka yi rangwame ba, a an yi hani ne daga farko, sauran hadisan na baya suka nuna cewa hanin ba na haramci ba ne, makaruhi ne. Da haka jam'i, kamar yadda malaman usulul fiqh suke cewa aljam'u aula min at-tarjih in amkan. A hada hadisai ko ayoyi a ba su ma'ana duka biyu zamanto an yi aiki da su, yayi a ce an shahe guda an yi aiki da guda. قال حدثنا المقدمي وابو موسى قال حدثنا عبد الوهاب عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال يتي واصل رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا وصالي نأزمي، فواصل الناس، سيسوما متاني سكي. فقيل له، sai aka ce ma annabi alaihi salatu wassalam, lima tuwasil, saboda mi kake wisali? Wato wannan bayan ya hana su, ya ce ku daina wisalin nan, suka ce to ai kai kana yi, me yasa kai kake yi? Faqala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce inni lastu ka hay'atikum, ni yanayi na da naku ba ɗaya ba ne. Inni ut'amu wa usqa, ni ko ban sha ruwa ba, ban buɗe baki ga azumin, za a ciyar da ni a shayar da ni. Wato alal aqal mafi karamci zai ji yanayin da ke nuna bai buƙatar cin, bai buƙatar sha. An fahimta? Kenan sai zamanto yanayin shi ya sha bamban da mutane. Kai kuma baka buɗe bakin ba, za ka ji a jika, eh, za ka galabaita malam. To shi yasa ya hana su. Wanda wannan hadisin Ibn Abi Asim ya rawaito shi, yake cewa haddathana al-Muqaddami, wanda shine Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr al-Thaqafi al-Basri, wanda thiqa ne, wa Abu Musa, da kuma Abu Musa Muhammad ibn Musanna al-Anazi, wanda thiqa ne. Qala, su biyu suka ce haddathana Abdul Wahhab, Abdul Wahhab ibn Abdul Majid Abu Muhammad al-Thaqafi al-Basri, wanda thiqatun, amintacce ne. Sai dai Ibn Hajar yake cewa kamin ya rasu da shekara 3 ya samu tagayyuri. Me tagayyur? Shi ne za ka yi samun wani in girma ya kama shi, kamin ya tsuwa yakan iya samun ikhtilati, ababai duk su rikice mai, ya zamanto bai iya bambanta. Ƙarshen ta ma wani in abun ya mai muni za ga bai iya bambanta ɗan shi da shi kan shi, ko kuma gan shi da yawan mantuwa. Zai maka magana yanzu, ya gaya maka labarin tsaf, da kun ɗan yi hira minti 2, minti 3, zai iya dawowa da maganar ya manta ya gaya ma. An fahimta? Ikhtilatu kenan. Ko kuma ya samu tagayyuri. Tagayyuri shine canji, ko da bai samu rikicewar ta gaba ɗaya ba, to wani lokaci karatun yakan rikice mai, yana shigan mai cikin juna. To shi wannan kamin shekara 3 da rasuwar shi sai ya samu canji na Allah. Da haka sai malamai su ce duk wanda ya riwaya da gare shi kamin shekarun nan 3 na ƙarshe, to za a karɓi riwayar shi. Amma duk wanda ya riwaya da gare shi daga shekarun nan 3 zuwa ƙarshen su, to ba a karɓar riwayar shi. Wanda wannan ke nuna maka me? Dukka da tantancewa ta malaman hadisi. Wato ko wanda aka ce maka amintacce ne, ko ya ga ya tsufa rugub har da ta fara rikice mai, sai a ce to kulisa muna wata shekara ya rikice, wannan yanayin daga wata shekara ya fara. Misali sai aka ce yana da shekara 85, sai a ce to daga 85 zuwa har mutuwar shi, duk wanda ya riwaya daga gare shi ba a karɓar riwayar shi. Amma kamin haka wanda duk ya riwaya, in shi ɗin amintacce ne kamin rikicewar, to za a karɓi riwayar shi. Amma kaga in da'ifi ne kamin rikicewa kuma ya ƙara rikicewa, to zulumatun babu ha fawqa ba'd, idan akhraja yadahu lam yakad yaraha. Kaga shi wannan gaba ɗaya kenan. To haka kuma idan malamai suka samu mutumin da ya samu irin wannan rikicewar amma ba a tantance ba, an kasa tantancewa yaushe ta fara, to gaba ɗaya riwayoyin sai su yi tawakkufi a kansu, ba sa karɓan su sai an samu waɗansu shawahid ko mutaba'at da ke ƙarfafar da cewa abin da ya rawaito ɗin daidai ne. Duk wannan ya nuna maka irin yadda malaman hadisi suke bi Wajen tace hadisai da karɓansu daga mutane. Za ka samu waɗansu kuma cikin maruwaitan sai Allah ya musu rahama da 'ya'ya ko makusanta, da sun ga sun ware tsuwa, tsuwan da suka ware canza, sai su hana su karantarwa. To sai ya zamanto a ce maka wane mahardaci ne, amma da ya tsuha ya samu canji, amma bayan ya canza nan bai taɓa samun wanda ya ba hadisi ba, 'ya'yan shi sun hana shi karantarwa. Kaga wannan kuma a sauƙaƙe kenan, duk riwayoyin shi za a karɓa, tun da ba taɓa riwaya da gare shi ba lokacin da ya samu wannan canji ne. Da haka yana daga cikin abubuwan da ya dace ga 'ya'yan malamai da ɗaliban malamai makusanta. Ya kamata idan kuka ga malamin ku ya tsufa, ya kai matakin da waɗansu abubuwan wasu sabbatu ne, to ku dakatar da shi da karantarwa. Eh, tunda ana samun irin wannan sosai. Waɗansu wallahi sun haukace ne ma ba a sani ba. Mutum ya zo ya zauna a gitta, waɗansu maganganun da kashi su kasan na hauka ne. Yanzu kaga irin sun rigi-rigi wannan, ya kamata a yi rigi-rigi da shi zuwa asibiti a bincika anya kwakwalwar nan tana da lahiya. Mutum ya zo ya karatu ne yake wai me Usmanu sunana, Kusufa unguwata, Zariya gari na, Kaduna jiha ta. Yanzu wannan karatu ne? Najeriya ƙasata. Shi ba za ka taɓa yin shi ya karanta hadisi yana koya mutane ku ji tsoron Allah, ga yadda ake gyara alaƙa da Allah, yadda ake bin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, yadda ake arwalla, yadda ake tsarki, fassara Qur'ana. Shi iyakacin shi shehin ne, wana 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 attaga zuti wana, ga sunan dai, haka za ka yi ta shi. To waɗansu sun samu taɓuwa ne. Ko a nan ƙasar akwai malamin da irin wannan taɓa faruwa gare, asalin shi ɗan ɗariƙa ne. Kawai ana jiran shi wata ranar Juma'a ya zo da tsagaggen riga, ya ce mala'iku suka je waɗa, ya je raba su. Ya ce mala'iku ne ke rigima. Aka ce Allahu akbar. Ya ka san ɗariƙu galibin su tarin ko dai ka samu inda jahilai ne, ko kuma waɗanda sun ajiye hankalinsu a gida kamin su zo darasi. Yanzu duk malamin da ya shigo masallaci ya ce ba mala'iku ya je rabawa suna rigima, mala'iku na rigima ne? Haka ya tawahalar da mutane kamin a gane ya haukace. Ya ta fatoyi da ɗumumuwa, mutane su yi ta mamaki, ashe mutum ya taɓu ba a sani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sauke. قال حدثنا عبد الوهاب أبو محمد عبد الوهاب ابن عبد المجيد ابن عبد المجيد الثقفي البصري، وندا shine muka yi magana akan shi. An Ayyub, daga Ayyub. Ayyub shine Ibnu Abi Tamima as-Sakhtiyani, wanda Abu Tamima ɗin nan shine baban shi, sunan shi na asali shine Kaisan. Shi kuma Ayyub alkunya shi tace Abubakar, wanda thiqa ne daga cikin manya-manyan malaman hadisi, yana cikin rijal din kutubi sitta. An Nafi', daga Nafi', wanda wannan Nafi' din shine an Ibn Umar, Nafi' ibn wannan Nafi' Abu Abdullah al-Madani, Nafi' maula Ibn Umar kenan. An Ibn Umar radiyallahu anhuma. قال حدثنا هدبة قال حدثنا همام ابن يحيى عن قتادة عن أنس أن رسول الله عليه الصلاة والسلام كان يواصل. النبي عليه الصلاة والسلام يا قسم تينا وصالي. فقيل له، أكا مشي، إنك تواصل، أي كي كان وصالي ضد كهنا. فقال يتي إني أبيت، ni nakan kwana, yut'imuni rabbi wa yasqini, Ubangiji na yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Nan malai yana rawaito hadisin daga Hudba, wanda shine Abu Khalid, Hudbatu bin Khalid, wanda muka ce ana mai laƙabi da Haddab, wanda thiqa ne. Qala ya ce haddathana Hammam ibn Yahya al-Auzi Abu Abdullah, wanda thiqa ne, rubbama wahim. An Qatada, da Qatada ibn Di'amata as-Sadusi Abu al-Khattab, an Anas, daga Anas ibn Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Sai hadisi na gaba. Qala haddathana Ibn Kasib qala haddathana Abdullah ibn Wahab qala anba'ana Haywatu ibn Shuraih an Yazid ibn Abdullah ibn al-Had ana Abdullah ibn Khabbab ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yayi hani, naha anil wisal, yayi hani game da wisali. Fa qala sai yake, qala sai ya ce, fa qulna ya Rasulullah, muka ce ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, fa innaka tuwasil, amma ai kai kana yin wisali. Fa qala ya ce inni lastu ka hay'atikum, ni yanayi na da naku ba ɗaya ba ne. Inni abitu li mut'imun wa saqi, ni nakan kwana, A cikin daren ina da mai ciyar da ni da mai shayar da ni. Fa ayyukum wasala, cikin ku duk wanda zai yi wisali, to fa min as-sahari ila as-sahar, ya rinka yin daga lokacin sahur zuwa lokacin sahur. Wato in ka nace sai ka yi misali ko, to in an zo lokacin sahur ka tsaya kai sahur, in kana so sai gobe kuma lokacin sahur. An fahimta? In ka dage sai ka yi kenan, wanda dama asali ba wanda ya wajabta maka wannan. Tayyib, wannan hadisin mala ya rawaito shi daga Ibn Kasib, shi dai ne Yaqub ibn Humayd ɗin nan. Qala ya ce haddathana Abdullah ibn Wahab, Abdullah ibn Wahab al-Misri wanda fiqa ne. Qala ya ce anba'ana Haywatu ibn Shuraih, Haywatu ibn Shuraih ya ba su labari wanda shine Abu al-Abbas wanda fiqa ne. An Yazid ibn Abdullah ibn al-Had, daga Yazid dan Abdullah Abu Abdullah al-Laythi al-Madani, thiqatun mukthir. Ana Abdullah ibn Khabbab, daga Abdullah ibn Khabbab al-Ansari al-Madani wanda thiqa ne. Ana Abi Sa'id, daga Abu Sa'id. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الرحمن بن شريك عن أبيه عن عقيل عن ابن عقيل عن جابر رضي الله عنه أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسن يواصل yana misali min as-sahari ila as-sahari, daga lokacin sahur zuwa lokacin sahur. Nan ma ya rawaito hadisin daga Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari kenan. Kusa Ibn Abi Asim, Imam al-Bukhari yana daga cikin malaman shi, da haka a nan yana riwaya ne daga al-Imam al-Bukhari Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari al-Ju'fi maulahu. Ɗazu nake jin masussuka a wani makta ɗin shi, a wani magana shi yake cewa wai tambaya ce zai yi ba zagi ba. Ya ce shi Bukhari kamin ya rubuta hadisan nan da ya rubuta, baban shi, shi Bukhari yana sallah ko bai yi? To in yana sallah, da wani hadisan ya yi sallar kamin Bukhari ya rubuta nashi? Ya ce iko Allah, kaga tulin jahili. Wannan maganar tambaya ce da za ka hito baina jama'a ka gaye ta sai maka dariya. Wato a jahilcin maganar shi abin da yake bayyana shi wa ya aza sai da Bukhari ya zo ne waɗannan hadisa aka same su. Suka ce sharrul baliyyati ma yudhik. Wannan jahilcin yayi yawa. Shi Bukhari hadisai ba shi ne ya kirkiro su, balle ya ce kamin shi babu su. Hadisan nan dai su ne mahaifin shi ya aiki da su, shi ne tabi'ai suka yi aiki da su, tabi'u tabi'i har ka haura zuwa sahabbai. A wannan ya rawaito ne daga wannan, wannan ya rubuta daga wannan, su din ne. An fahimta? Kamin Bukhari littafan sunna suna nan zumbuge. Muwatta ya riga Bukhari. A cikin Bukhari ma Bukhari yana riwaya ya tsallako ya biyo kan Muwatta ta Malik. An fahimci wannan? Malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce kamin Bukhari, amma kaga miskin la yadri wala yadri annahu la yadri. Eh, bai sani ba, bai san bai sani ba, kuma ya ɗaukan makan shi faɗa da abin da ya ƙarhin shi. Eh, kanatuhin sakhratan ko yawman liyuhinaha falam yudirha wa auha qarnahu alwa'id. Kamar dan matun birin akuya ne, dan bunsuru ya zo ya samu wani kinkime min dutse ya ce zai buga da shi. Waye abin tausayi? Shi abin tausayi. قال حدثنا محمد بن إسماعيل هو البخاري قال حدثنا عبد الرحمن بن شريك. Yace Abdurrahman ibn Sharik ya ba su labari wanda saduq ne, ana bi daga baban shi Sharik ibn Abdullah al-Qadi. Kun tuno da shi wanda muka ce saduqun yukhti, wanda asli bayan ya hau alƙalanci har da shi ta canza ɗin nan. Sharik ibn Abdullah al-Qadi. An ibn Aqil, daga ibn Aqil wanda shine Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil Abu Muhammad al-Hashimi, wanda saduqun ne fi hadithihi lino. Ina ganin yau anan ya kamata mu kwana insha Allah ta'ala. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.